Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau insha Allah za mu yi magana ne akan wato POST, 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 power on self test, power on self test. So bari mu buɗe file ɗin, gashi nan PDF file ɗin da muka creating. So bari mu gyara shi haka. So wato shi power on self test, abin da ke so ku gane ka abin da ake nufi da power on self test, shi yana aukuwa ne, ko kuma ce shi a lokacin da ka sa hannu ka kunna kwamfutan, ko laptop ce ko desktop ce, kana kunnawa, a wasu kwamfutocin za ku ga sun nuna muku rubutu a kan screen ɗin kafin ya fara loading ɗin operating system ɗinka, wato Windows ɗinka. So wannan rubutun da yake nuna na farko, za ka ga a rubutun zai nuna maka sunan, a misali sunan kamfanin kwamfuta, yawan RAM ɗin da aka install, da hard disk ɗin da aka sa, da BIOS version, da date ɗin, da kuma sauransu dai haka. So dan wannan bayanan su ne ake ce ma POST. A wannan lokacin shi POST ɗin aikin da yake shine yana dudduba duk wasu devices da aka yi connecting ɗin su a jikin kwamfutan ka. So yana duba duk devices ɗin da aka yi connecting ɗin su a jikin kwamfutan ka. So shi wannan POST ɗin wani program ne na musamman da aka yi storing ɗin shi a wani ɗan memory chip, ana ce mishi ROM, that's read only memory, just like kaman a cikin BIOS yake ko in short. So yana taimakawa wurin ya duba lafiyan shin hard disk ɗinka yana da kyau, date and time ɗinka daidai yake, a'a monitor ka ko kuma screen ɗin laptop ɗinka shin an yi connecting ɗin shi daidai, lafiya ko ba lafiya ba, keyboard ɗinka lafiya ko ba lafiya ba. So duk zai duba wa'annan abubuwa. So a taƙaice bayanin kenan akan abin da ya shafi POST. So based on abin da na rubuta nan wurin, abin da muku bayana nan shine, farko idan ka kunna ita kwamfutan, shi POST ɗin da shi power on self test ɗin kenan, shi wannan POST ɗin abin da zai fara dubawa shine zai test, akwai test 1, akwai test 2 da kuma sauransu. So a test 1 farko zai fara, kafin ma ya display komai a screen ɗinka, zai fara duba video ɗinka, wato zai duba shin VGA wannan ɗinka yana da kyau, wato VGA IC ɗinka, wato IC ɗin da yake controlling, yake dubawa, yake taimakawa don screen ɗinka ta kawo wuta a screen saboda ka gani. Zai duba shin IC yana da kyau. In yana da kyau, to kawai zai nuna maka a screen ɗinka. So in babu kyau kuma zai ƙi nuna, zai iya yin making sound, wato zai iya yin ƙara saboda ka gane cewa akwai matsala. So shine yana faruwa before and during the test of the video. So wannan yana faruwa kafin da kuma lokacin da ya testing din video din. So idan ya testing din video, shine zai maka display. Ya display kuma sai ya tafi test 2. In ya je test 2, a test 2 kuma shi kuma yana faruwa ne bayan kwamfutan ka ta yi display, wato bayan screen ɗinka ya kawo. Idan screen ɗinka bai kawo ba, test 2 ma ba zai taɓa faruwa ba. So in display ɗinka ya kawo, sannan za ta duba ita POST ɗin, za ta je ta dudduba RAM ɗinka, ta ga RAM ƙwaya nawa ne a cikin kwamfuta. Idan ƙwaya ɗaya ne, menene size ɗin? 4 GB ne, 2 GB ne, 1 GB ne, ko meme? Idan ta duba, idan RAM ɗin lafiyansa kalau ko lafiyansa kalau, shikenan zai nuna maka har da yawan RAM ɗin da girman RAM ɗin da sauransu haka. So sai tafi na gaba. Abu na gaba kuma zai duba storage, wato zai duba kamar hard disk ɗin kwamfutar ka. Idan hard disk ɗin kwamfutar ka tana kunne, tana haɗe daidai, idan tana haɗe daidai, so babu matsala, babu matsala, zai ci gaba da sauran abubuwa. Sannan idan zai ƙara dubawa ko akwai external hard disk ko wani flash drive da ka connecting su ne, wato including attached storage devices, wato zai duba sauran wasu devices da aka connecting ɗinsu, wato jiya jikin computer, especially storage devices. Ana maganar storage devices ne. So sai abu na gaba, zai duba shin lafiyan keyboard ɗinka, lafiyan shi kalau, kuma an yi connecting ɗin shi. Idan an yi connecting keyboard lafiya lafiya, zai wuce booting. In ma ba connecting ba, wasu kwamfutocin idan ba su ga keyboard ba, za su gaya maka babu keyboard, sannan ba lallai su kunnu ba, ba lallai su za su kunnu amma ba lallai su ci gaba da booting ba. Wasu kwamfutocin kuma za su bari har ka gama booting, sai dai kawai in zaka tashi kashewa sai dai ka kashe shi anyhow. To amma Ba kowanne da yadda suka design ɗin shi, yadda suka kirkire shi. So idan keyboard ɗinka ya an connecting ɗin shi, idan yana da matsala, zai bar ka, zai iya nuna maka cewa yana da matsala, ko kuma yayi ta ƙara, yayi ta ƙara hakan nan. So zai iya gaya maka cewa ai keyboard ɗin na da matsala kenan. So wani lokaci zai iya nuna maka rubutun, wani lokaci kuma ba zai nuna maka rubutun cewa keyboard ɗinka na da matsala ba. Sai dai kawai a misali yadda zaka yi shine zaka cire keyboard ɗin, zaka disconnecting ɗin keyboard ɗin, sai ka zo ka kunna ta haka babu keyboard. In ka ji babu ƙaran, to ka ga nuna alamu cewa keyboard ɗinka na da matsala, wasu keys sun dannu kenan, sun makale. So abu na gaba, zai duba ya duba shin akwai mouse a jikin kwamfutan ko babu. So wannan ba ko da ke shi ba dole ba ne, ko da babu mouse ma za ta iya kunnuwa ta maka booting, shi ba da matsala. So zai zo duba NIC ɗinka, wato network interface card ɗinka, da kuma USB port ɗinka. Network interface card ɗinka, wato ethernet port ɗinka, shin an connecting ɗin shi yana aiki normal ko bai da kyau? In bai da kyau ma zai iya displaying screen, zai iya displaying a screen ka gani shin yana da kyau ko bai da kyau. Sannan USB zai duba ya gani shin akwai wasu wato wasu devices da ka connecting ɗinsu na USB, shin akwai, a misali akwai flash ko hard disk ko wani waya ko wani abu dai, duk wani abu na USB da kai connecting ɗin shi zuwa kwamfutan ka, zai ƙara duba ya gani shin wannan abun daidai ne ya connecting ɗinsu, sai zai iya display maka, wani abu zai display ba. So sai abu na ƙarshe da na manta ban sa a nan ba shine akwai wani lokaci ma akwai kwamfutocin da su duba idan date and time ɗin kwamfutar ka idan yana tafiya daidai, to babu matsala. In ba tafiya daidai ma zai rubuta maka cewa ka gyara date and time ɗinka, ba sa tafiya daidai. So wannan ɗan ƙaramin bayani kenan nan. So sai kuma wasu ɗan error beeps, wato kamar wasu ƙaran da ƙararrakin da kwamfutar ka za ta iya yi a lokacin da ka kunna, zai iya baka dama ka gane ko da matsala ko wani irin matsala ne da sauran saka. To a misali, abu na farko, idan ka ji kwamfutar ka ta yi ƙara ƙwaya ɗaya na farko, so normally za ka samu ta kunnu normal, ba wani matsala. To amma wasu kwamfutocin ba za ka ji ƙara kwata-kwata ba. So idan baka ji ƙara kwata-kwata ba, zai iya yiwuwa ko an kulle ko kuma an kashe sound ɗin cewa kada ta yi wannan ƙaran, kawai ta ci gaba. Sannan kuma zai iya yiwuwa ko speaker ka ne ba ta da kyau. Sannan kuma zai iya yiwuwa haka aka yi design ɗinta, idan dai lafiya lafiya kada ta yi ƙara, kawai ta wuce abinta. Sai abu na biyu, idan ka ji ƙara guda biyu, guntayen ƙara guda biyu, to zai iya yiwuwa akwai wani error kuma abin bai kawo a screen ɗinka ba. So shi ma wannan sai ka san yadda za ka yi gyara shi. Idan ka ji kwata-kwata babu murya, wato babu wannan sound ɗin, babu wannan beep ɗin, to ta iya kamar yadda na faɗa a farko ɗin nan, ta iya ko a yadda aka tsara ta kada ta yi tsarin kwata-kwata, ko kuma an tsara ta, ko kuma an kashe wannan ƙaran kada ta yi ƙaran, ko kuma speaker da za ta yi wannan ƙaran a cikin kwamfutar ka ba ta da kyau. So in speaker ma ba ta da kyau, ba za ka ji ƙara ba. So abin da ake so, idan desktop ne, ka duba power supply ɗinka, wato idan an ce power supply ana nufin wato shi power pack ɗinka kenan. So sai kuma za ka iya duba motherboard ɗin kwamfutan ka, wani lokaci shi ma idan bai yi ƙara ba zai iya kasance da matsala. Sannan wani lokaci idan processor kama ko babu processor ko processor ya samu damuwa, shi ma in ka kunna za ka ga ba ta yi ƙara ba. Sai wani lokaci yawwa, idan kamar na faɗa bayan babu speaker ma ba za ka ji ƙara ba. So sai idan kuma ka ji continuous beep, wato kana kunna ta kawai ka dinga za ka ji ƙara kawai ta yi ta yin ƙara, ta yi ta yin ƙara ba tsayawa. So abu na farko, za ka iya duba power supply ɗinka, wato kamar power pack ɗinka. Na biyu kuma za ka iya duba board ɗinka, amma kafin nan, na farko ina so mutum ya fara duba keyboard ɗinsa. Idan ka ji duk lokacin da ka kunna kwamfutar ka, ka ji tana ƙara ba tsayawa ga baki ɗaya, abu na farko da ka fara duba, ka fara duba keyboard ɗinka. So wani lokaci idan RAM ɗinka ma yana da matsala, zai iya ci gaba da wannan ƙaran kawai ba tsayawa. So akwai kuma wanda zai maka dogon ƙara guda ɗaya da kuma guntun ƙara guda ɗaya. So wani lokaci so da yawa yana iya zama wato problem ɗin motherboard ɗinka ne, wato matsalar motherboard ɗinka. Zai iya yin ƙara, dogon ƙara guda ɗaya da kuma guntayen ƙara guda biyu. So shi kuma wannan zai iya kasancewa wato kwamfutar ka tana da matsalar display kenan. A misali idan VGA IC ɗin kwamfutar ka ta samu matsala, zai iya jawo wannan matsalan. Ko kuma idan kana amfani da VGA card ne, idan VGA card ɗin kamar desktop kenan, idan VGA card ɗin yana da matsala, shi ma zai iya kawo wannan matsalan. So ina ganin za mu tsaya da bidiyo na nan, sai Allah kan mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.